Sakamakon zaɓe ya fara fitowa daga jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya. Sakamakon zaɓen gwamna daga wasu akwatuna daga ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa sun fara bayyana. A mazaɓar Makama A, akwati mai lamba 1, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 165, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 61. A akwati mai lamba 2 ko jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 219, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 50. A akwati mai lamba 3 ko jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 171, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 104. A akwati mai lamba 12 jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 253, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 63. A akwati mai lamba 13 kuwa jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 169, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 56. A akwati mai lamba 16 jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 40, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 100. A akwati mai lamba 17 ko jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 91, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 39. A akwati mai lamba 19 jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 91, yayin da PDP ta samu ƙuri'a 39. Akwati mai lamba 20 jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 170, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 82. Akwati mai lamba 28 jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 246, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 93. A mazaɓar Sanda Primary School Makama B, jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 65, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 200. A akwati mai lamba 10 PDP ta samu ƙuri'a 125, jam'iyyar APC ko ta samu ƙuri'a 362. Akwati mai lamba 11 jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 111, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 339. PDP ta samu ƙuri'a 52 a akwati mai lamba 12, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 194. A akwati mai lamba 18 jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 31, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 90. Jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 87, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 26 a akwati mai lamba 19. Daga akwati mai lamba 21 kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 44, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 129.